Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bigire mai albarka a wannan wata mai albarka na Ramadan, a darasinmu na 8 ƙarƙashin wato darussuka da muke gabatarwa akan al'infaƙu fi sabilillahi, ciyarwa saboda Allah, ƙarƙashin inuwar tashar Afirka wacce aka fi sani da Qanatu Ifriqiya ko African Channel, da take watso muku shirye-shirye kai tsaye akan al'amura na addinin musulunci. Mun fara wannan tun farkon wannan wata mai albarka, wanda kuma yau mun kai inda muka yi bayanin kwaɗaitarwa daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi ciyarwa, bayan mun karanta ayoyi na Alkur'ani. To yau abin da za mu ɗora a kai shine, ba mamaki wani ya ce to wannan ciyarwar kamar yaya, ya ake wannan ciyarwar? To za mu ba da misali daga cikin misalai na ciyarwa da wa'yansu suka gudanar tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma irin wannan lokacin, watakila a ciki mu samu izina, kuma watakila in ka ga cewa ɗan adam yana iya yi sai ka tabbatar da cewa abin ba wai suranta shi ake ba, kawai yana yiwa ne. Da farko mu fara da hadisin da Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito. Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun. Daga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama an natasaddaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu sadaka. Wafaqa zalika indi malan, sai aka yi sa'a ina da wasu kuɗaɗe. Fa qultu, sai na ce al yawma asbiqu Ababakarin, yau dai zan ciyar sama da yadda Abubakar yake ciyarwa. Abin da ya ce kenan. Saɓanin mu a yau, mutum zai gina gida ka ce wallahi sai na gina wanda ya fi nasa. Mutum zai sai abin hawa ka ce wallahi sai na sai wanda ya fi nasa. Amma aikin alkhairi ne ba ma iyawa. Sai ya ce lallai lallai sai na riga shi yau, na riga shi, na yi abin da ba zai iya tun da yau ina da kuɗi. Faji'itu binisfi mali, ya ce sai na shiga gida na raba dukiyar, na ce na ɗau rabi na tafi da ita wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tambaye ni ya ce ya Umar, ma abqaita li ahlika, me ka bawa iyalanka? Fa qala, sai Umar yake cewa sai ya ce abqaituhum nisfa mali, na ban musu rabin dukiyata. Ya ce ana nan sai ga sayyidina Abubakar shi ma niki niki ya taho da tasa dukiyar, tunda manzo Allah ya ce a ciyar domin fita yaƙi saboda Allah. Ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya Ababakar, ma za abqaita li ahlik, me ka bawa iyalanka? Sai ya ce abqaitu lahumullaha wa rasulahu, na ba musu Allah da manzansa. Faqala Umar, Umar ya ce faƙultu, sai na ce la usabiquhu ila shay'in abada, ba zan ƙara rige-rige da shi a wani abu, na ma san ya riga ya huce ni. To dan Allah jama'a a yi ƙoƙari. Ubangiji ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku riƙa rige-rige wajen cimma gafara daga Ubangijinku, wajen natin da neman aljanna. Ba neman duniya a nan ake musabaka ba da rige-rige. Wannan ya yi odar kaya, ni ma bari in yi irinta. Wannan ya canja fentin gidansa, bari in canja. Wannan da zai gina gidansa ya je China ne ya siyo kayan gidan gaba ɗaya, ni ma in zan gina gidana bari in tafi China. Wannan da zai kaza ya yi kaza, wannan da zai kaza ya yi kaza. Duk da cewa harkar neman abinci ma yana da kyau a yi musabaka, amma da Allah mafi mai da hankali da mahimmanci akan abin da ya shafi al'amuranmu na rayuwar lahira ba na rayuwar duniya ba, tunda wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, wa mal hayatud dunya fil akhirati illa qalil. Rayuwar duniya in ka auna ta da lahira sai ka gabata da yawa. A wani hadisin kuma da Imam Tirmidhi ya rawaito ya ce hadisin gharibun, amma hadisin yana da yan uwa da za su taimaka mishi gaba ɗaya don ya tashi ya zama za a iya kafa hujja da shi. Daga Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa a Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa shahidtun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa yahussu ala jayshil usra. Wata rana na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana kwaɗaitar da mutane cewa a shirya a fita domin A shirya a taimaka wa sahabban da za su fita domin yaƙin da ake kira yaƙin usra, shine yaƙin Tabuka, shine yawmul, wato sanatul ko ghazwatul usra ko kuma jaishul usra kamar yadda ake faɗa. Ubangiji ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'atil usra. Allah ya karɓi tuban annabi tare da sahabban da suka bi shi a lokacin sa'atul usra, lokacin tsanani, sanda ga tsananin rana, ga tsananin nisa, ga ƙarancin guziri da ababen hawa, za a fita yaƙin Tabuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. To faqama Uthman radiyallahu anhu, sai na Usman Allah ya ƙara yadda a gare shi ya tashi, faqala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alayya mi'atu ba'irin bi ahlasiha wa qitabiha fi sabilillahi. Yace ya Rasulullahi, ni na ɗora wa kaina zan kawo raƙuma 100 da siradansu da kayan hawansu da dukkan abin da za a iya ɗorawa a kansu domin tafiya yaƙi. Thumma hadda ala aljesh. Manzo Allah sai ya ce to Usman yayi nasa, waye kuma zai ƙara taimakawa? Har yanzu dai ba a gama samun abin da ake so a samu ba. Faƙala, sai ce ya Rasulallah, ya ce ya Rasulallah, alayya 300, zan ƙara 300, bi ahlasiha wa aqtabiha, zan bayar da siradansu da kayan kwalliyarsu da duk abin da ake ɗaura wa raƙumi ko doki in za a yi tafiya. Faƙala, sai na Usman ya ce to ana cikin haka sai manzo Allah sallama, sai na Usman ya ce fara'aitu Rasulullahi sallama yanzilu ala al-minbari wa huwa yaqul. Yace sai na ga manzo Allah sallama a lokacin ya sauko daga kan minbari, a minbari yake wannan khutba, amma na gan shi yana saukowa yana cewa ma ala Uthman ma fa'ala ba'da hadhihi, ma ala Uthman ma ala Uthman ma fa'ala ba'da hadhihi. A wata ruwa kuma ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk abin da Usman zai je, duk abin da zai ba abin da zai cutar da shi, wannan abu ya sa Allah ya gafarta mishi ma kafin ma yayi abin. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Haka zalika daga cikin nau'o'i na ciyarwa saboda Allah, mu duba yadda sai na Abubakar ya sa kuɗinsa ya fanshi Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a lokacin da Umayyah ibn Khalaf yake tsananin azabtar da shi, yake gana mai azaba, ana sa masa goron mashi, ana matse masa wuya, yana ahadun ahad ahadun ahad, amma sai na Abubakar ya ba da dukiya mai yawa ya fanshe shi saboda Allah. Haka zalika al-imam an rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa innahu kana, oke, an rawaito cewa wani lokaci Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana shirya abinci na musamman domin mutane su zo su ci abincin dare. Don haka sai wata rana ya nemi wani saurayi cikin masu zuwa cin abincin nan bai gan shi ba, cikin yaran Ƙuraishawa. To bayan mutane sun rabu, sai Sa'id bin al-As, afwan, ba Sa'id ba Abu Sa'id ba Abu Sa'id al-Khudri ba, Sa'id ibn al-As, fatafaqada shabban min Quraish, sai neme shi bai gan shi ba. Ba da ma tafarraqa an-nas, qala Sa'id, sai ce sai ya ga yaron, sai ya ce masa ahsibu anna alladhi khallafaka haja, ina jin abin da ya sa jiya baka zo wata buƙata ce ta sa ka baka zo ba. Sai ce taktubu li ila amirul mu'minina anna alayya dainan, ko kuma yake cewa wato ana bi na bashi ne, kuma ina neman wa ahtaju ila maskanin wa khadim. Qala kam dainuk, sai tambaye shi ya ce nawa ake bin ka? Qala alfu dinar ko kuma alfa dinar, ya ce ana bi na bashin dinare 2000. Yace nawa ne gidan? Ya faɗa masa. Nawa ne kuma hadimin da kake nema? Ya faɗa masa. Sai ca yayi faƙala Sa'id, sai Sa'id bin al-As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce takfika mu'natu safar, ughdu fa khudha minna, ka zo ka karɓa. Fakanan nasu yaquluna, sai mutane suka riƙa cewa, wato sai zama a take a wajen da Sa'id bin al-As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Ya biya masa wannan buƙatar. Kai kuma in kaga Sa'id bin al-As sai ka ce ba zai taɓa iya yi wa kansa wannan abun ba. Ya biya masa bashin da ake bin sa, an rubuta masa, saboda a lokacin Sa'id bin al-As shine jagora a wannan wajen da yake zaune. Ya ce masa nawa ake bin ka? Ya ce jiya ban ganka wajen cin abinci ba. Ya ce bashi ake bi na kuma ina buƙatar kaza, buƙatu ne suka yi min yawa. Sai ce ka zo ka karɓa. Take masa ba tare da kai yanzu in aka zo misali mutum ne ya zo neman bashi wajen ka, yana neman naira 5,000 saboda zai kai iyalinsa asibiti ko kuma saboda zai biya yaransa kuɗin makaranta, sai ka ɗau naira 500 ka bashi ka ce ya haƙuri. In ya so dai dole buƙatarsa ta biya ba, wataƙila 500 ɗin ba zai taɓa farin ciki da ita ba, ka ce masa ya je kuma ya nemi wani abun. Kaga wannan akwai karanta a ciki, muddin kana da ikon da zaka iya tsinana masa sama da haka. Sa'annan kuma mun karanta mun ji cewa wato ga sahabin da ya kashe fitila ma saboda wai kada a gane me yake yi, domin kawai ya ciyar da baƙinsa kuma ya taimaka musu. Irin waɗannan abubuwa suna da yawa wanda za ka ga mutum ya sauke dukkan wani abu da yake kansa kawai domin ya ciyar fi sabilillahi, kuma da ƙarshe sai ka ga Ubangiji ya tanadar masa sama da abin da ya bayar ya kashe. Al-Imam Ibn Abi Shaiba ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa daga Abu Musa, wata kissa ta Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abu Musa al-Ash'ari da ya zo mutuwa, kawai sai aka ji yana cewa da 'ya'yansa, ya bunai ya baniya uzkuru sahibar raghif, uzkuru sahibar raghif, ya ku 'ya'yana kada ku manta da wani mutum mai gurasa, kada ku manta. Sai ya suma in ya farfado sai yana cewa uzkuru sahibar raghif, uzkuru sahibar raghif. Da ya farfado suka ce wai baba waye sahibar raghif ɗin nan? Sai yake cewa wani mutum ne ya kasance cikin mutanen da aka yi kafin ku, ya kasance mutum ne da ya aje komai ya rungumi bautar Allah tsawon shekara 70. Yana cikin hasumiyarsa yana bauta wa Allah, baya saukowa sai sau ɗaya, ma'ana a sati kenan, ranar Lahadi ya je siyayya ya abin da zai ya dawo ya sake komawa. Ya ce to wata rana sai shaiɗan ya yi alkawarin sai ya ɓatar da shi, sai ya suranta masa wata kyakkyawan mace sai ta huce, sai ya neme ta sai ya amfani da ita, wal iyadu billah. Da ya amfani da ita, to bayan ta huce sai kuma Allah ya sanya masa nadama, sai ya ji bai ji daɗin abin da ya ba. Don haka sai ya komo ya rinka kuka, ya rinka kuka, yana neman Allah ya gafarta masa tsawon shekara 70 ɗin nan, sati ɗaya da wannan matar fa kawai. Don haka sai ya fara tafiya cikin gari, duk inda ya taku ɗaya sai ya tsaya ya sajada lillahi sajadatan, sai ya yi sujada biyu a gaban Ubangiji yana neman gafara. Yana ta yin haka har ya gaji. Ashe ajalinsa ya zo ƙarshe. Yana cikin gari yana zuwa sai tarar da wa'yansu mutane su 12, sai ya shiga cikinsu ya zama shine cikon na 13. Yana zama a cikinsu. To akwai wani bawan Allah da yake giftawa ya zo da gurasa guda 12 ya ba wa kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutum 12. To kamar da yadda ya saba sai ya zo yana zuwa da gurasarsa 12, gashi ko wannan mutumin ya faɗo cikinsu, sai ya fara rabawa, sai aka zo kan wannan bawan Allah, wannan mai bautar Allah da ya zina ta sati ɗaya, sai aka danƙa mishi wannan gurasar. Ana danƙa mishi wannan gurasar, me zai faru? Sai ya zama ɗaya bai samu ba, saura mutum ɗaya, saboda guda 12 ya zo da ita ya saba ba su, miskinai ne. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, bawan Allah baka bani ba. Sai ya ce na baka. Sai ya ce wallahi baka bani ba. Ya ce to ni dai guda 12 na zo da su kuma na raba na baka, don haka baka da wata gurasa da zan baka. Har ya wuce ya tafi. Wannan bawan Allah da ya zo yana cikin yanayi na neman Allah ya karɓi gafararsa ya yafe masa, Allah ya gafarta masa ya karɓi tubansa. Kawai sai ya ga wannan bawan Allah bai samu gurasa ba, sai ya ɗau tasa sai ya bashi. Yana bashi sai Allah ya ɗauki rayuwarsa sai ya mutu. Sai aka turo mala'iku sai aka ce ku gwada ayyukan wannan bawa nawa a sikeli ku gani. Da aka gwada sai aka gwada ibadan nan tasa ta shekara 70, sai aka ga zinar da ya ta kwana 7 ta fi gaba ɗaya ibadarsa ta shekara 70. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuta za shi kenan. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to amma ku ɗauko wannan sadakar da ya ta kwana ɗaya da ya ciyar da wannan gurasar. Aka ɗauko, ya ce to ku gwada ta.
Da aka gwada ta sai aka ga wannan sadaka ita kuma ta rinjaye wannan zinar da ya ta kwana 7 da ta rinjaye ibadarsa ta shekara 70, sai aka shigar da shi aljanna. Don haka jama'a, baka san me Allah zai karɓa ba, komai ƙanƙantarsa kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu annara walau bi shiqqi tamra, ku guji wuta koda da kwatankwacin tsagin dabino ne. In dai kai Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓa shi. Allah subhanahu wata'ala yana da karamci. Wato abubuwan da za ka yi suna da yawa, musamman a cikin wannan watan mai albarka. Da farko dai, ciyar da talakawa, musamman abinci. Allah ya saka wa 'yansu da alkhairi. Mun gani a Makka da Madina yadda mutane suke aje komai a rayuwarsu kamar ba su da komai sai ciyar da mutane. Akwai mutum ɗaya da zai je ya samu wurin da ake yin abinci, wurin da ake yin abinci kaza, ya ce gaba ɗaya duk abin da suke yi na abinci a ranar a har azumi ya ƙare zai riƙa biyan su, su riƙa yi suna rabawa mutane, bai ma san waɗanda za a rabawa ba. Wani kuma zai siyo kanta mota guda ta ɗanyen abinci ya sa a riƙa rabawa mabukata. Wani zai ware wani nau'i na mabukata ya ce to duk wani wanda yake ɗan makaranta wanda yake da iyali ya kawo muku dalilin cewa ɗan makaranta ne shi kuma yana da iyali. Wani kuma zai ce a ka'idar shi ne duk wani ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci wanda matsayinsa bai haura kaza ba. Wani kuma zai bar shi abu ɗaya ce duk wani magidanci da yake buƙata ko ba yana da shi, inda yana buƙata ku ba shi. Mun ga wannan kuma muna kan gani. Fatanmu shine waɗanda suke wannan, Allah ya Ubangiji ka ninninka dukiyarsu, Allah ka sanya musu albarka a ciki. Akwai mutumin da ya sanya wa kansa wurdi ne na lazimi na tabbas, in dai azumi ya zo to zai raba kusan buhun shinkafa 100, wani zai raba buhun shinkafa 50. Mun ga waɗanda su kuma suna yin abin da ake kira as-sallatul ghidha'iyya, wato kwando ne ake yin sa na musamman, ba wai dan lalle sai ya zama kwando ba, haka suka sa masa suna. A ciki a zuba sa buhun shinkafa, buhun sukari, buhun fulawa, gishiri, magi da kuma tikiti da mutum zai riƙa karɓar nama har zuwa lokacin da azumi zai ƙare. Kawai za a ƙwaƙwasa wa talaka a bashi. Kuma wallahi al'azimi da yawa daga cikin masu yin irin wa'annan, musamman a garin Makka da muka gani, talakawa ne galibinsu. Su ma ɗin suna da buƙata amma ba su wadata kansu ba, suke ƙoƙarin neman aljanna. Wasu kuma yadda suke yi neman tara ƙoƙarin mutane suke, misali su sun san mawadata sai su je su karɓo daga hannun mawadata, su kuma sai su siya su raba wa mutane. Suna da tsoron Allah kuma suna raba wa mutane haka. Da haka dai a kula da ciyar da abinci sosai jama'a. Ciyar da abinci ba ƙaramin abu ba ne ba, musamman a cikin wannan watan na azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man aftara sa'iman, duk wanda yayi sanadiyar mai azumi yayi buɗe baki da dabino ne da abinci ne, Allah zai bashi kwatankwacin irin ladan wannan mai azumin ba tare da an rage wa mai azumin komai daga cikin ladansa ba. Haka zalika wato akwai waɗanda su kuma burinsu kullum shine su tsaya a bakin masallaci da an sha ruwa su riƙa raba wa mutane dabino. Wani kuma nono ne zai sa a yi mai sanyi madara ya riƙa raba wa mutane. Wani kuma abinci zai sa a yi a riƙa fitowa da shi da shi da talakawa su haɗu su rinƙa ci. Wannan ba ƙaramin mahimmanci ne da shi ba. Daga cikin abubuwan da suke buƙatar ciyarwa saboda Allah, gyara masallatai musamman lokacin azumi, musamman masallatan juma'a. Mutane suna alaƙarsu tana ƙara ninkuwa tsakaninsu da Ubangiji. Masallaci yana kusan yi wa mutane kaɗan, musamman a ƙasashenmu na Afirka. Za ka je ka tarar da in azumi ya yi mutane sun koma ga Allah, sai ka zo asuba ka rasa waje, sai dai kai sallah a ƙasa. To ka ciyar da dukiyarka wajen faɗaɗa masallacin, ko wajen gina masallacin, ko wajen ƙawata shi da yi masa fenti da sanya masa turare da sanya yalwata tabarmi da yalwata abubuwa masu ba da sanyi, musamman lokacin sanyi ne, da kuma kawo dukkan abin da kasancewa idan an kawo shi zai ƙara sanya wa mutane farin ciki kuma zai sa su ji daɗin bauta wa Allah a kowane lokaci. Amma musamman in za ka yi haka da Ramadan, sai ladan ka ya ƙaru a wajen Allah subhanahu wataala. Kar kuma amanta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya gina wa Allah ɗaki, Ko ya taimaka wajen gina wa Allah ɗaki, ko da da gashi ne ya kawo ya ce ga gashin nan na dabba ne ko na kaza a yi rufin masallaci da shi, Ubangiji subhanahu wataala zai gina masa gida a cikin gidan aljanna. Man bana lillahi baitan, man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baitan fil janna. Gina masallaci, kar a manta masallaci gina shi ba wai kawai gina tubalinsa ba ne ba, gina tafiyar da shi ma. Masallaci ne an gina shi amma sai dai a yi sallah a rufe shi. Me amfanin irin wannan ɗabi'a tamu? Dole yana buƙatar wanda za su tsaya ba da darasussuka a cikin masallacin, wayar da kan mutane, nuna wa mutane abin da ya dace. To shi ma wannan ka yi ƙoƙari ka haɓaka wannan aiki mai albarka a lokacin watan Ramadan. Da Allah masu kuɗi a taimaka, a iya bakin ƙoƙari. Ba lallai sai masallatanmu sun zama kullum kana jin ana sanarwa cewa a taimaka wa masallaci, kaga an aje ƙoƙon bara fi sabilillahi, da ka gani abin da ya baka kunya. In ka ga ragowar addinai ba haka suke yi ba, ba haka suke ba. Don Allah mu zama masu dabara da hikima da wayo. Ba haka aka yi sahabbai suka yi ba. Sahabbai rige-rige suke, kuma Allah ya umarce mu da mu yi rige-rigen. Sannan bayan nan kada a manta da shayar da mutane ruwa da azumi, ruwan sha. Akwai mutumin da ba zai, yana da ruwan amma ba shi da mai sanyi. Ka yi ƙoƙari ka sa wani masharu'i, wato wani shiri na musamman wanda za a rinka sanyaya ruwa ana zuwa ana raba wa mutane, sawa'un ko a riƙa bi masallatai masallatai ko gida gida, ko da mutum iya gwargwadon ikonka. Ba dole sai ka shayar da mutanen garin ku baki ɗaya ba, iya mutanen da zaka iya, domin kai ma Allah shayar da kai ranar alkiyama. Kai iya bakin ƙoƙarinka, ko ka haƙa bohol, ko ka haƙa rijiya, ko kuma ka samu masu sai da ruwa wanda suke tura ruwa, kamar a irin ƙasashenmu na Afirka galibi akan tura kurar ruwa a guraren da ruwa bai isa ba. Misali ka samu mutum 10, ka ce kana so kowanne ya maka sawu 5 ya je ya raba wa gidaje, ka iya sa musu ma waɗanda za su riƙa kula da su, ko da iyakacin gidajen unguwarku ne. Kai in ma ba za ka iya na unguwarku ba, gidajen 'yan uwanka, ka sauke musu siyan ruwa da azumi baki ɗaya a garuruwan da sai sun sayi ruwa. Ka ga me Allah zai maka, Allah ya bunƙasa dukiyarka. Sannan bayan nan wato ɗalibai da almajirai suna buƙatar taimako matuƙa da azumi. Wallahi akwai ɗalibin da yake zuwa yake ya baro garinsu ije wani garin yake jami'a, wanda idan azumi ya yi dama ya san in ya koma gida ba shi da abin da zai ci, talauci, ya rasa inda zai sa rayuwarsa, ya rasa, ka gan shi duk ya zama abin tausayi. To da Allah a kula da su, a riƙa taimaka musu, musamman a ba su abin da zai iya riƙe su a cikin azumin, su su riƙa neman inda za su ci abinci. In ko akwai wanda yake kusa da kai za ka riƙa sa masa abinci na wuridi kullum kana bashi, shi ma wannan zai yi kyau. Sannan bayan nan buga littattafai da suka ƙunshi al'amura na addini da addu'o'i da ladubba na azumi da hukunce-hukuncen azumi da buga kasakasai da yaɗa su a lokacin azumi sosai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a kowane lokaci, amma muhimmancinsa yana da yawa sosai a lokacin azumi. Sannan bayan nan raba alƙur'anai. Akwai gidan da ba su da ƙur'ani kuma ba su da halin da za su iya siya, ko suna da shi amma ba zai isa ba. Idan uwa tana karantawa, 'ya'ya ba su karantawa, sai sun jira ta gama karantawa. To ai ƙoƙari a yaɗa alƙur'anai, wasu a masallaci, wasu kuma a riƙa kaiwa gidaje ana ba wa mutane domin a samu a ci gaba da karantawa. Sannan bayan nan wuraren da ake karanta alƙur'ani ko ake karantar da alƙur'ani, su ma a riƙa ciyar da su, a riƙa waffara musu, ana sanya su a cikin azumi su ji cewa suna da gata, suna da 'yan uwa. Bayan nan abin da ya shafi wanda ake bi bashi, a kula iya bakin ƙoƙari wajen bin su a duk inda suke, ana lalubo su, ana nemo su, ana wadata su. Domin rashin wadata sun a lokacin azumi yana sanya musu damuwa. In ka san ana bin mutum bashi, kai iya bakin ƙoƙarin, kamar yadda za mu zo insha Allah mu ba da shawarwari wajen yadda za a rage wa mutane abubuwan da ake bin su bashi, taimaka musu musamman da azumi. Kai ƙoƙari ka ga misali ka ware mutum 10 da ake bin su bashi, sawa'un wa'anda ka sani ko wanda ake baka labari ko wa'anda za ka yi tambaya ma da kanka ka sani. A yi wannan ƙoƙarin sosai. Bayan nan samari da suke son yin aure, wanda saurayi ne yana da 'yar sana'arsa da zai iya riƙe kansa, amma kuma in ya ce zai tatike wannan sana'ar ya aure, to zai tsaya ya rasa jari.
To a taimaka masa, a tallafa masa, a biya masa sadaki, a sauƙaƙe masa al'amura, musamman in za ka saka wannan shirin da azumi, in ya so ya zarce ya ci gaba, shi ma ba ƙaramin daraja za ka samu ba a wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma abin ba ƙaramin armashi zai ba. Sannan daga cikin abubuwan da suke taimakawa ko kuma abubuwan da ya kamata mutane su kula da shi shine akwai garuruwan da suke da musulmai kaɗan, ba su da yawa. To su ma a wafara musu, a yalwata musu, a buɗa musu, wato a taimaka musu ƙwarai da gaske, kamar wanda suke cikin ƙauyukan da wato musulmai ba su da yawa ko ƙasashen da musulmai ba su da yawa, nan ma a yi ƙoƙari a yi musu. Sannan bayan nan akwai wuraren da ake karantarwa, ake karatu, ko kuma a haskakawa mutane a unguwa. Akwai unguwannin da musamman mu a Afirka wato muna da ƙarancin wuta a wasu ƙasashen da wasu garuruwan. To wannan ƙarancin wutar yakan sa wasu al'amura na addini ma ba a iya yinsa. To a samu wasu su yi haɗin gwiwa da za su samo wa da mutane haske, yara su fito waje su ga haske saboda albarkacin Ramadan, domin kuma Allah ya haskaka muku a cikin kaburburanku. Bayan nan sanya turare da ƙanshi musamman da daddare a inda ka san mutane suna zuwa da sauransu. Bayan nan ware wata dukiya ta musamman mai yawa domin waɗansu buƙatu na musamman da za su iya tasowa mutane a lokacin azumin watan Ramadan ɗin. Sannan bayan nan ƙara taimakawa wuraren da ake wanke gawa da kuma siyan likkafani a duk inda ka ji an yi mutuwa, da taimakawa a lokacin watan Ramadan. Wato abubuwan suna da matuƙar yawa, amma jama'a ya kamata mu zage dantse. Wallahi muna da gyara a al'amuranmu. Barin abubuwa haka nan ba kai ba gindi suna da matuƙar matsala. Yanzu mun gani a irin ƙasashenmu yadda wa'yansu Allah subhanahu wata'ala ya hore musu kuma suke yi, kuma har yanzu dukiyar tasu ba ta ƙare ba. Kuma mun ga mutanen da ba sa yi ɗin, gashi kuma Allah ya karɓa dukiyar, fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya komawa su ba da wasiyar cewa a ba su, a dawo musu da lokacin ba, ko kuma a yi kaza a yi kaza, wala ila ahlihim yarji'un, kuma ba za su dawo ba, sun riga sun tafi, wasu sun mutu, wasu dukiyar ta ƙare. Saboda haka jama'a ina ƙara faɗakar da kaina da 'yan uwana baki ɗaya, ƙofofin alheri suna da yawa, mu zage dantse wajen ciyarwa a cikin wannan watan mai albarka, mu taimaka mu mutane, mu taimaka wa mabukata, sai mu ma Allah ya taimaka mana. Mu buɗe ƙofofin alheri, sai Allah ya buɗe mana ƙofofin alheri. Mu yawaita tausaya wa jama'a, sai mu ma Allah ya yawaita tausaya mana. Mu taimaka wa jama'a, mu ƙarfafi jama'a, sai Allah mu ma ya ƙarfafe mu. Kuma mu yi abin saboda Allah da neman shiga aljanna. Da wannan ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai tausaya mana ya kuma rage mana wannan musibin da muke ciki da wannan bala'i na kuncin rayuwa da kuma matsaloli iri daban-daban a duniya a ko'ina. Da wannan kalmomi nake yi wa mutane fatan alkhairi, nake kuma fatan Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta mana laifukanmu, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai kuma Allah ya sake haɗa mu.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV kun kai haske.